Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ƴan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta mu ta yau da kullum Africa TV 3, muna marhaba da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri wanda muke tare da babban malaminmu, babanmu a Sheikh Abdul Wahab Abdallah, akan maudu'in da yake da alaka da 'yan uwa mata ko 'yan mata, ta yadda za su kyautata rayuwarsu a nan duniya kuma su rabauta a lahira, wanda muna yi ma malam marhaba da zuwa a cikin wannan zama na
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakumullah. Akramakumullah, daga cikin abubuwan da kuka yi bayani akan zamantakewan aure da har ma muka zo lokacin walima da lokacin da za a ka ita yarinya a gida. To akramakumullah, Allah ko ta nukutar da za mu yi bayani akai kafin hakan shine mafi yawanci wasu 'yan mata ko mata, sawa'in bazawara ce ko budurwa ce, idan ta ga wani salihi, wani mutumin kirki da ta yarda da imanin shi ko ɗabi'unsa da sauransu, idan ta furta cewa tana son shi da aure, to sai ana yi mata wani kallon cewa yarinya ce ba ta da ladabi, kuma wannan bai kamata. Ko wani daga cikin danginta ko 'yan uwanta misali sun ga wani wanda ya kamata lalle wannan yana iya ya aure ƙaunar shi ko wata yaya shi da sauransu, to sai ana ga kaman su su yi mubadara, mana su fara neman namiji ya zo ya aure mata, gani suka kaman za su tauye haƙƙinsu, za su tauye matsayinsu a cikin rayuwa, kaman zai kawo musu raini. Me za ku ce dangane da haka, akramakumullah?
Bismillahir rahmanir rahim. Inna alhamdulillah nahmadu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fa huwa muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Akramakallahu, inda ba koma irin kyakkyawa al'ada na iyaye na zamantakewa aure da mutunci da kara da kuma bin iyaye wanda suka san ya kamata, za a sha wahala. Yanzu an mayar da aure kama wani wajen legima ce, fada ne za a ce a yi gidan aure. Ita mace tana so ta kare kanta, miji na so ya kare kanta. Zancen soyayya da ƙauna da taimaka juna kusa ya kare. Mace tana zuwa gidan ne, dole ne sa ta zo ta je ta aure, amma ba ta da niyyar cewa mijin zai iya mata kariya, zai iya jibinta al'amarinta. Ta je ne in khairan fa khaira, in ba khaira tana da kayan yakinta. Haka ne namiji kuma ba sa son manni wanda suke kikiro shi. Ba laifi ba ne mutum salihi egin mace ita ina son ta, shara ba laifi ba ne. Haka ce mace in tana gan mutum ya yi mata na salihin mutum wanda za ta iya tinkare shi da wata hanyar da mijin zai yarda su aure juna, ba haram ba ne. Haka ne dangi su nemo ma 'ya'yan da kanninsu aure a salihin mutane, ba laifi ba ne. To amma abin da Bahaushe yake gudu, in an yi haka, in da gima ya taso, shi an ce da shi, ni na neme ta ne, ba cici kawai ta neme ni ba, inda mutum ya kirki ne za ta neme ni, saboda ta kasa, an kasa aure ta saboda muninta, saboda ita ba komai ba ne, shi sa ta nemi aure ta, ta koma mana, saboda bam da wani shukura cewa ni'ima ce Allah ya koro mu, yarinya ta gani tana so na, in gode ma Allah, in cewa yar wata ce na musulma, ta gan kima na ne, ta karrama ni ne mu aure juna. Shi kalmomi zan faɗa mata, wani abu ya hada mu, yar talakawa ne, ko kuma masu kuɗi na ce ta rasa kanta ne, ko ni ne na birge ta, ko ita ba 'ya'yan kowa ba ne, ko wani abun duniya take nema gunan. Sha faɗa ma yayi matan abin da ba za ta iya tashi ba, kunya.
A yi ta masa butulci.
A ta mata butulci.
Wannan kuma ba shi da kyau.
Ƙwarai.
Wannan kuskure ne.
Akramakumullah, dalilin haka akwai wani hadisa da ya taba afkuwa a wannan ƙasa. Akwai wani uba salihi da ya taba cewa wani almajiri dan zai yi aure shi riyal guda kawai ya kawo sadaki riyal guda. Haka kuma aka yi wannan auren akan riyal ɗaya ya ba da aka yi wannan auren.
A nan.
A nan. Amma matsala abin da ke faruwa karmakumullah, a wata ran kamar da kuke faɗa, sauran mazan akwai butulci da su, ba su diba wannan karamcin da aka yi musu da darajantawa da kimantawa da aka yi. Ya san da wannan abin da aka neme shi da shi, sawa'un sadaki ne ko neman shi aure, ba wai don sun rasa ba ne. Amma bawan Allah da suka samu matsala da yarinya shine sai yake zakin ta ai kuɗin sadaki ki da ke da Pepsi duk ɗaya ne a wajena, Coca Cola kamar misali mu ce Coca Cola yake da ke da Coca, kwalban Coca Cola duk ɗaya ne, tunda kuɗin Coca Cola na sai na'am.
Kaga kufur bi ni'ima kenan. Kaga wuta jahannam. Duk abin da zai sababa mutum shiga wuta shine kufur bi ni'ima.
Ƙwarai.
Allah ne harce mu, ya mayar da mu bani Adam, ya ba mu hankali, ya ba mu ni'imansa, ya tana ma komai, ya fifita mu fiye da halittunsa, ya ci mota masa shi muka ki.
Ƙwarai.
Shi ne sababin shiga wuta, kufur bi ni'ima.
Ƙwarai.
A maka ni'ima kai inkarinsa shi ne sababin shiga wuta.
Wallahi. Ƙwarai.
Yanzu menene ne shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da mace ta zo ta ba da kanta, manzo Allah bai zargi ta ba domin ka ba da kanta.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai.
Shi yana gan cewa ba ta yi masa ba, amma tun da yana da kara annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi mata shiru.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma shi da ya aura ma wani wanda suka daidaita suna son juna. Aka na shi na Umar yanda na Hafsa ta zama bazawara, shi na Umar ya tinkari Usman radiyallahu anhu, ko zaka aure Hafsa? Usman ya ce lokacin ba shi da buƙata, bai ce masa komai ba. Shi ya ga shi na Bakar. Duk Umar kuwa sai masa Umar da kimansa, amma yana neman tun da na Hafsa ta zama bazawara ita muke ta rayuwanta.
Ƙwarai.
Kamar yadda yanzu kanninmu ko 'ya'yanmu suna zaune suna fama da azaba, amma yayansu da kanninsu ba za su taimake su su nemo masu maza na gari ba. Shi ga yin bazawara ta yi shekara 7 shekara 8 tana gida, in ta fita ngwa a tomace ta, ita kuma ba ta ba da kanta ba, dangi za su taimake ta,
Subhanallah. Ƙwarai. Ƙwarai.
dangi za su taimaka. In ka ga abokananka ko ka ga mutanen kirki, ina da kanwa zaka aura. Wannan ba ya nuna cewa talla ake mata ba. In dai har sahabai fiyayyen halittu a ban kasa bayan annabawa suna haka, ban ga da zai ce mu zaya muna kafirci ni'ima Allah. Shi ya je aka samu shi na Bakar, shi na Bakar kwanta masa hankali, ya ce ba na tona ashirin manzo na sallallahu amma ka yi hankuri. Shi da bai fada ba, shi da ya nuna cewa ya kawo da hankalinsa. Kwana 2 kwana 3 shi ya gan shi kwanta alkai fito yana santa.
Allah.
Ashe manzo Allah da shi na Bakar sun tattauna kansa. Shi sa shi na Umar da ya waje hama Abubakar, Abubakar ya shiru.
Bai ce komai ba.
Shi na Umar ya ji haushin, amma lokacin da aka fasa kwai, shi ya gan cewa ga daidai, ya fahimci abin da yake.
Lokacin kuma ya fahimci abin da ake nufi.
Jama'a, zauren da muke da su, in dai kanwanka ne ko 'ya'yanka ne, ba laifi ba ne. La'alla wani salihi na nema aure, an samu a hada su, ka taimaka. Allah ya ce ta'awunu ala birri wa taqwa la ta'awunu ala al-ithmi wal udwan.
Ismul udwan.
In an taimaka, kai kuma da aka taimake ka, aka kawo maka talla aka aura, kan dai wani abu ya hada ku, kai kufur bi nema cewa ta zama abun talla ne, ta rasa miji, ita ba kyau na gare ta ba, ita ba ta da komai, ya talakawa ne, yar banza ne, shi ta zama bata da wannan faranka ne wata aure ta.
Ƙwarai.
To wannan kalmomin bai kamata mutum musulmi ga ma yar wata ba haka.
Ƙwarai.
Ba haka ba ne, shara bai yarda da wannan ba.
Ƙwarai.
Kai da kaji ka nemo ta, za a iya cewa kai ma me yasa ka je nemo ta, inda kufu bin yanzu kowa zai iya fara. To wannan ba daidai ba ne a shar'ance. Saboda ya halatta ita mace ta nemo hanyar miji zai aura, ba irin nema na bature abin da suke fada a radio talabijin su ba, a nema don a yi fujuru, a yi fasikanci. Saboda ka taimaka, a taimaka zaurawa yanzu da hanyoyin da za su samu su yi aure. Yadda kake jin cewa kana buƙata, haka suke bukatan. Al'umma ce Wanda lalace su tashi hankali ne. Wata tana nan da salihancinta, tana son miji, amma ta hanyar da ta bi ta samu miji babu. Ko tana son mutum, amma yadda za ta fito saboda tana gudu kar a zo a zarge ta, a ci mutuncinta, ko ta fita taka ta.
Ai daga cikin aka wani kula zargin da su sauran zaurawan suke tsoro, musamman wanda suka dan girmama kaɗan, domin akwai wasu daga cikin dangi ko makwabta, duk lokacin da bazawara ta girmama a shekaru, duk da cewa kuma tana iya ta yi zaman aure da sauransu, to amma idan ta yi aure sai a ce wanke haba, duk da girman kuma za ta nemi miji, ba za ta yi haƙuri ta yi zama 'ya'yanta ba, me za ta yi ta yi gidan miji? Ita kuma ta sa abin da take ji, ba za ta iya zama, amma kunyar mutane kasu yi ta faɗan maganganunta a ce a ba ta haƙuri kaza, sai ta zamna.
Wa ya ce ma Allah ya sa tana shekara 90, in tana so ta aure ta aure. Suna ce. Wani kowa da kadara da Allah, wani na da shekara 70 zai yi aure, wani na da 80 zai aure, wani kuma shekara 50 ma ya kasa auren, wani ban ma shekara 20 ya kasa. Kowa da Allah ya harce shi. Tun da mace ta kai shekara 50 60 tana so ta aure, ta aure, ta daina magana shayatin. Tun da ta halaka ba za su iya kito ta baranan tashin kiyama.
Su za su yi ta kuma faɗanta kuma su za su yi ta kai.
Eh, Allah dai ya kiyaye.
Amin, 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 amin.
Saboda haka mu daina wannan al'adan, mummunan al'adan mara manan. Wannan mummunan al'ada baya kawo alheri. A nan ƙasashen Laraba har yanzu akwai wannan. Za a gani mutum kamili ya zai tunkari abokinsa cewa na da kanwa zaka aura. Malam, matan gida suke. Ba su san mutane ba. Tunda ba fagirci take yi ba. Don an hada su da mutanen kirki haram ne.
Abadan.
Allah ya sa a gama lafiya.
Amin, amin, akramakumullah. Daga cikin bayanan da kuka ɗauko wancan darasi, la'alla za mu ci gaba a kai dangane da idan aka yi aure bayan an zo a gida. Shin akramakumullah, wani irin abubuwa ne wanda za su taimaka wurin dawwama wannan aure a cikin kwanciyar hankali da son juna da mutunta juna? Wani irin dalilai ne wanda za su sa aure ya dawwama kuma a so juna a mutunta juna?
Farko, kakka tsammani duk abin da ka gan yarinya waje lokacin soyayya
Da tama.
za ka same ta haka. Zai wahala. 90% yadda kake suranta ta a waje, yadda kake son ta jiki na rawa. To ranar farko kuna haɗuwa aka biya bukatan juna. A nan da an baka chalk an ce ka bata, nan ne za ka yi magana farko saduwa.
To.
Abin da zai cece ka nan wurin kuma hankuri daji ne.
Ƙwarai.
Allah ne hada ku. Kuma kamar da wannan auren neman kusanci ga Allah ne. Amma ba haka ba, ranar farko in bai mama za ka iya saka. Yadda kake suranta ta a waje, ranar ta shigo aka biya bukatan juna, shi ka gan abun ba haka kake tsammani ba. To abin da ya sa aure ya zama dawama shine hankuri.
Ƙwarai.
Hankuri farko. Don wata shi bayan kun hadu za ga wasu aibin da da an ɓoye ma. Kuma ko yadda kake tsammanin ta ba haka take ba. Wata kuma ta same ka, Allah ya kaddara mata jikin ɗoyi take. Allah ya kaddara duk in ta kusa da kai ba za ka gani wani da ba kusa kuke ba.
Ko shi mijin shi yana ɗaya.
Eh, ko shi mijin kuma wari ke yi.
Amma in za ka zo lokacin da ake zuwa hira, fesa turare.
Amma lokacin zai fefesa turare ya maka wani abin na sutura. Amma daga bayan ya zo kwana biyu shi ya gan kwandara ma zai shiga fasonsa. Mashirici ne, baya wanka baya aswaki, zai kwana uku baya wanka.
Subhanallah.
Ko ka samu wata dama kana zuwa zance tana da fanci, amma ta zo ranar ɗaya an yi wanka shi ka gani kuma ita ma an mata ta shiga daki ba za ka iya ba. Bata da kirki. To wannan abubuwan za ka gan shi hilal sati ɗayan. Abin da zai sa ci gaba da auren shine hankuri. Kuma cewa wurin fa ibada ne.
Ƙwarai.
Amma ba haka za ka yi barna.
Ƙwarai.
Yadda kake tsammanin ba haka duka za ka same shi lokacin haduwan farko.
Ƙwarai.
To farko kamar da aure ibada ne, yin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce da sahabbansa cewa mutum sadda iyalinsa yana da lada.
Ƙwarai.
Suka ce a ya Rasulullah, mutum da ya zo sha'awansa ya samu lada. Ya ce a wannan sha'awan da ya biya bukatansa a wajen mazinaciya za a rubuta laifi ko ba za a rubuta? Ce akwai laifi. Ce haka ne, za a samu lada. Shi mu ce hankuri yayin da ya gan abubuwan da ransa baya so.
Ƙwarai.
Shi da abu ɗaya ne zai yiwu ita ka aure ta Ba ta son namiji, tana da cuta, ba ta son namiji. Ke kuma mabukaci ne. To sannan sai a sanya da za ko kuwa mijin an za same shi anin ne, ba iya biya buƙatar mace. An yi ankura sati ɗaya, sati ba iya komai. Sannan a doki mataki a kai. In mai nemo magani ko arabu, ko kuma akwai cutar mata da yawa wanda kuma mace bayan an daura wani za a gane cewa ba ta son namiji, kuma namiji ba iya saduwa da ita. Waɗannan malamai sun tsara yadda za a yi maganin abubuwa, amma bisa basira, kuma a suturce juna kafita na yadawa. Kuma wani kuma yadda kake saman zaka same ta ma fiye da haka zaka same ta. Zaka same ta mai hankuri, mai kyau, mai iya kula da namiji. Nan ne zaka ka gode ma Allah. Allah ne zabo ma ba da ƙoƙarin sa ba ne. Saboda ka farkon zama auren kun hadu, waɗannan addu'o'in da muka ce a yi bayan an yi sallah an yi addu'o'i, to hankuri zama kashin bayan tafiya. Shi sa Allah ce inna ma yuwaffa sabir na ajrahum bi ghairi hisab. Hankuri sakamakon sa bashi da ma'auni.
Ƙwarai.
Kuma an zo a zauna, to dole ne a saba ma juna.
Ƙwarai.
Shi an kara hankuri da juna, shi an abin na juna, amma kar a ɓoye juna wasu aibin da haduwan zai zo an gane ba zai yi ba. Inda akwai su cutuka a fada. Yanzu yarin yana tana da jini ko tana da masu jini ko ya taba ya kai hauka, to ya kamata a gaya mijin farko a daura wurin. Amma an daura aure kwana biyu kwana uku ana magana tana kallon bongo, miji ya rasa yadda zai yi. Sannan a ce ai dama akwai jinnun da yake wasa, me yasa ba a gaya masa ba? To irin duk waɗannan a fayyace ma miji kafin a haɗu. Haka ne shi ma mijin kana doko an je an daura wurin an zo kuma an tadda shi duk abin da ake tsammani ba shi ke da shi ba, abin da zai ci ma babu, wawa ne, ba shi da hankali. To kara gina abu akan abin da za a yi nadama da juna, a fayyace juna shi da abin da ba darura ba na faɗe shi. To in aka samu juna haka aka ankura shi a ci gaba, shi dai abin da ba zai yiwu ba ne. Namiji ga shi dai namiji na ma ba ya biya buƙata, mace ce kuma ba buƙatar namiji, kuma abin da aka samu juna ba haka yake ba ne. To wannan za a iya soke ma juna a soke, amma abin da kara don nan shi da ku tosa ma juna, ku yi kaunan juna, ku yi hankuri da juna, shi ga soyayya shigo da tosayawa. Kuma na biyu, ya zamana namiji ka yarda wannan matan baiwa Allah ne. Ka ɗauki wasiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wannan matan fa fiyayyen a cikin ku shine fiyayyen wanda yake hankuri da iyali, ni ne fiyayyen a cikin ku, khairukum ahli.
Khairukum khairukum li ahli.
Saboda haka wanda yake da hankuri da sabur da iyali fiyayye na cikin mujtama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasici hajjatul wada. To a hararo waɗannan shi hankuri cewa yar wanka ne a cikin musulunci, a tosaya mata. Ita kuma sha giya kunnin ta lana wahawiya ce, maukaciya ce, barauniya ce, tana lallaba jihun miji, mai son duniya ce. A nuna mata wannan halin ba daidai ba ne. Yanzu duk nauyi ya koma kanka, kuma ka nemo iyaye wasu halayen da ka gan bai dace ba su taimake ka.
Ƙwarai.
To sha samu zaman lafiya, a faru zaman lafiya shine zai fara zaman lafiya kafin ku san ku saba da juna. Allah ya samu dace.
Amin, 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 amin. Akramakumullah. Akramakumullah, daga cikin abubuwan da kuka yi abin nuni a kai shine mata da miji su rinka kiyaye abin ga sirrukan juna, ba wai su rinka yada sirrin juna. To malam, akwai wasu daga cikin mazaje ko mataye, duk abin da ke faruwa tsakaninsu da mazajensu ko matayensu, idan sun hito majalisa sai ku suna yi ta faɗi abubuwan da bai ma kamata ba akan wannan. Wani irin tuna?
Matasa suke da wannan kullum, da wasu ma magidanta.
Hadda matan malam.
Eh to ai shi sa wata ta yi wannan gangancin, ta faɗa ma kawayenta yadda miji ke biyan buƙata. Yanzu an tura ta an jan aure shi.
Kenan ta huta.
Ime ta huta, ta cutu dai.
Shi ne.
Eh, ta cutu dai. Saboda mata yanzu fitinannu ne.
Ƙwarai.
Tun da kin fito kin faɗa mijinki badde na wajen saduwa da mace, shi an san yadda aka yi aka kau da kai, shi aka je aka aure ta.
Ko
Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Bai kamata namiji saki da matansa, in mace ta saki da mijinta, miji kuma saki da matansa, su saki su ji daɗi, daga baya fita ana faɗa. Wannan mata suna yin sun zama ɗandarin su, shi su ringa koro wannan bayanan.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Haka ne maza. Wannan kuma ba daidai ba ne.
Ƙwarai.
Wannan ba daidai ba ne. Saboda yanzu ficinan da ake ciki, in ka wasafa matanka cewa ta iya kwanciya, wani abokinka sai kwato ma, ɓoye hanyar da zai neme ta.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Ba za ka sani ba, ba za ka sani ba.
Ƙwarai.
Yanzu mace tana cewa abokin mijinta ya neme ta, kuma ta ce kara gaya ma mijin.
Ƙwarai.
Ina fama ni ake gaya wannan abokin mijin shi ya zaga yana neman ta da wani lamba daban.
Subhanallah. Ba ta haɗa miji abokin ya sani ba.
Eh, ba tare da miji ya sani ba.
Subhanallah.
Da irin wannan surutai ne, da irin wannan surutai ne ta yi wannan.
Gaskiya.
Saboda abin da shari'a hana ka hannu, kar sake yin sa, shine daidai.
Ƙwarai.
Na'am.
To Allah dai ya taimaka. Karamakum Allah, ana nuna mana kusan lokacin mu yayi, da Allah za mu dakata a nan insha Allah, sai zama na gaba inda za ku ci gaba da ka mana bayanai akan zamantakewan aure da kuma nasihu ko faɗakarwa zuwa ga 'yan mata ko matan aure da sauransu. Da fatan Allah subhanahu wataala ya sa kanka muku da alkhairi akan wannan bayanin da kuke ya karamakum Allah. Ai uwa wanda ke kallon ma daidai wannan lokaci, lokaci kuma yayi wanda za mu ƙara wannan shiri. Za mu haɗu da ku a cikin darasi na gaba, wanda muna roƙo Allah subhanahu wataala ya saka malam da alkhairi dangane da bayanan da yake mana da tunatarwa. Mu haɗu a darasi na gaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.